Mutum da Duniyarsa, kashi na 15, Belin Abdul marubuciya, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi, Mamar Zoli kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi, Duniya Makaranta. Lokacin da ta shanye ruwan addu'ar da ya mata nan ne ya jawo ta jikinsa, ya ci gaba da nuna mata tsaftatacciya, nagartacciya, gangariyan soyayya wadda babu algus. Daga nan ko na ji bulum sun yi shiru. Sai da ta samu nutsuwa da kuma kwanciyar hankali ya jaddada mata ƙaunarta da ke ransa, sannan suka dawo falo ya sha furut ɗinsa. To alhamdulillah, farko kenan cikin littafin Mutum da Duniyarsa, kashi na 15, Belin Abdul. Duk wanda ya zagi Maimunatu a wannan babi, to da shi za mu biya bashin Abba Zakari, na gaya muku. Ina godiya sosai Mamar Joli, saƙonki ya iso ga ɗan Hamza. Allah Ubangiji ya saka alkhairin, Allah ya kai miki a duk inda kike. Allah ya gafarta mana ya kuma ji ƙan iyaye baki ɗaya. Mutum da Duniyarsa, kashi na 15. Shirye-shiryen biki dai ya kan kama, duk da aure kawai za a ɗaura, biki sai satin sama. Dangi ga baki ɗaya maza sun zo, mata kuwa sai ranar tariya. A wannan karo dai kam dole ne za ka fahimci ana biki a gidan su Jidda. Dukkan tanadin da Umma take yi na kayan ɗakin ‘'ya'yanta ta fito da su fili, abinda babu kuma ta haɗa kuɗaɗen da take da su. Anti Nafisa da mamansa duk da Balu suka shige kasuwa. Ankul Yahaya ma ya yi shiri ba kaɗan ba kan kayan gado, domin bai yi tunanin neman Abba ba, balle ma ya tinƙare shi. A ɓangaren Jidda kam tana jin ƙaunar Sheikh Aliyu a ranta, amma kuma ba ta jin son auren nan nashi kwata-kwata. Duk dokoki da ‘'yan uwanta suke, duk doki da ‘'yan uwanta suke yi, kallon su kawai take. Babban ma abin da ke damunta a ranta da aka ce yana da mata, tana tsoron komawa 'yar gidan jiya, maganar gaskiya kenan. Duk suna tsakar gida, Umma da Balu suna kan tabarma. Balu na yi wa Umma kitso, hiransu suke yi cike da so da ƙauna da zumunci. Jidda da ke yankan alayyahun da za su yi miyar taushe, Zara na ta aikin tuwo daga can ƙofar kicin. Da sallama Walida ta shigo, hannunta riƙe da madaidaiciyar baƙar ledan da ta siyo kifin miya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ta gaji. Duk sannu suka yi mata bayan sun amsa sallamar ta. Ajiye leda ta yi gaban Jidda, ta fisge hijabinta ta jefa gefe kan igiya, ta je kusa da su Umma ta zauna tana faɗin, "Wash Allah ƙafafuna." Balu ta yi dariya, "Sannu Walida, ko na goya ki ne? Na ga kin gaji." "Kai anti, a'a, na hutar sheki kawai dai, gajiyan da na yi na tafiya ne, ga wani shegin mai naci da ya nanike min tun daga titi har ƙofar gidan nan." "To fa auta ki ce dai Umma ta yi siriki." "Kai yaya Jidda, da Allah ni wallahi ban faɗa ba." Dariya Zara take yi wadda take tuƙa tuwo, ta ce, "Oh su Walidatu, an kusa aure ashe." Umma ta zuba ma Zara harara tare da faɗin, "Ya fa ishe ku haka malamai, yanzu za ku taso mini yarinya ta a gaba, ko huce gajiyar wahalar da kuka sa ta bata yi ba, tana dawowa ko ruwa ma baku bata ba." "Umma, na ga dai ai ita ce za ta ci ko wanda ita za a ci kai." "Yo yaya Jidda ta ma fi kowa loma ai." "Gaskiyar ki kuwa Zara." Dariya suka yi kawai dukkansu, domin tsarin yaran nan nata da yayarta, uwar tasu kenan, yana burge ta. Idan sun mata laifi za ta tsawatar musu tamkar bata san inda suka fito ba, amma fa hakan ba zai hana ta ta saki jiki da su ba tamkar ƙawarsu. Hakan ne yasa take saurin gano matsalar su, su ma kuma ba su ɓoye mata komai na matsalar su. Yayin da take magana, "Ya Jidda, ku tsaya, ni fa duk ma ba wannan ba, na ga matar Alhaji Garba a kasuwa yanzu, sannan a tare na ganta da wata 'yar budurwa, alamu yarinyar bai yi kama da yarinyar ta ba, kamar mai aiki." Jidda da ke kallon Wali da ita da su Umma ta ce, "Kwarai ko, mai aikin gidan Bilki ne." "Kai yaya Jidda, amma shine baki faɗa ba, duk wannan kullawa da kwancewa da muke kullum akan yadda za a zakulo abin da yake binne a kanki." Zara kenan. "Ni na manta da Bilki wallahi, sannan kuma muna da mu'amala da ita, ina da tabbacin za ta taimake mu." Umma ta ce, "Wannan gaskiya ne Jidda, tunda dai kun ga tare muka gansu, kamar dai yadda unkul ɗinku, yadda unkul ya ce mu bi komai a sannu, to mu bi ɗin, insha Allahu komai na da iyaka. Yanzu ma mun gode wa Allah tunda abubuwa sun daidaita." "Haka ne Umma, Allah ya datar da mu." Balu za ta yi magana suka ji sallamar Unkul Yahaya. Hijabi ta jawo ta sa, sannan ta ce ya shigo. Inda ya shigo, zama ya inda Walida ta saka masa taburma. Bayan sun gaisa ne har da Balu da suka gaisa da Umma.
Kallonsa kawai ya maida ga Jidda da ke bakin rijiya tana wankin alayyaho da kifi. Jidda, ki shirya, Sheikh Aliyu zai zo an jima kaɗan, don ya ce mini bayan la'asar idan Allah ya kai mu. Kai ta dukar alamun jin kunya. Balu ta amsa da Allah ya kai mu, amma Jidda ta kasa. Shi ma bai damu da rashin amsawar ta ba don ya san ya ce mai matuƙar tarbiyya, dole a same ta da kunya. Miƙewa ya yana kallon tuwon da Zara ke gyarawa bayan ta tuƙa. Fati, a ajiye min tuwon nan, zan dawo na ci. Zara ta ce, to uncle, kamar ka san kuwa miyar taushe taushe za a yi, dama kana so. A lallai yau sai na kasa tashi a nan kenan. Walida, ki dafa zoɓo saboda baƙonmu, karɓi wannan. Ya yi magana yana miƙa mata 1,000. Zuwa ta yi ta karɓa hannu bibbiyu da godiya, ya musu sallama ya fita suna addu'ar dawowa lafiya. Wannan kenan, mutum da duniyarsa. Balu da kanta in ta tsare Jidda ta yi wanka ta shirya, sai zumbure zumbure take yi, su Walida na mata dariya. Da Zara ta ce za ta mata kwalliya kawai ta sa musu kuka. Umma dai dariya take yi musu. Kai Jidda, akwai ƙauyanci, dan za a miki kwalliyan ne? Ke dai wallahi, ke komai abin kuka ne a wajenki. Gidan kishiya za ki je, gara ma ki je ki warware, na gaya miki. Sai ki je da miji, da zarar miji ya yi miki abu ko kuma abokiyar zaman ki, ki kama kuka kenan. Wa wuya kawai. Ke dai wallahi. A'a wallahi ba za ta yi ba. Yanzu ma su Zara ne da suka takura mata, tunda ta ce ba ta so a bar ta mana. Ya to oyo Balu, in ban ce an za a yi mace babu kwalliya a rayuwa, mace babu kwalliya, haba da Allah, ai bai yi ba, za ta riƙa yi ayyaya. Ana la'asar Uncle Yahaya ya kira Umma ta turo Jidda gidansa, hijabinta ta zabga har ƙasa da riƙabi. Walida ce ta yi mata rakiya ɗauke da ƙaramin basket ɗin da aka saka zoɓo. Gidan babu kowa sai Uncle Yahaya da mamansa, sai Uncle Yahaya kawai. Mamansa duk ta fita gida, ta fita unguwa tun safe. Gaida shi kawai suka yi, inda Walida ta je kicin ta shirya zoɓo a kan tire ta haɗo da ruwa. Zaman su na minti 5 Sheikh Aliyu da Malam Mustapha suka iso. Uncle Yahaya ya fice ya je ya shige room ɗinsa inda ya sha gyara yana ta tashin ƙamshi. Gaban Jidda babu abin da yake sai faɗuwa. Walida ne ta je ta kai musu ruwa ta dawo ta ce suna fa jiranki. Idan ta cike da ƙwalla ta fice domin Walida ta kwance mata niƙaf ɗin nan, gabanta na dukan tara tara ta isa, sai dai kuma takalmi ɗaya ta gani. Abin da ya bata mamaki kenan. Walida ta ce mata su biyu ne kuma Uncle Yahaya ma yana can. Ganin bata da mai bata amsa ne yasa ta danna zuciyarta ta shige da sallama. Sheikh Aliyu da ke zaune a kujera sanye da lallausar farin yadi wadda ya ɗau guga ya kwanta luf, hularsa zanna, ƙamshin turarurruka ne ya mamaye falon ɗin. Da sassanyar muryar sai amsa sallamar ta, ya ɗago fararen idanunsa ya dire a kanta. Kanta a duƙe yake, don haka baya ganin fuskarta sai dai ɗan kaɗan. Daga can ƙofar falon ɗin ta zauna a ƙasan kafet, muryar tana rawa ta ce, sannu da zuwa, ina yini? Numfashi ya sauke tare da gyara zamansa. Lafiya lau, kina lafiya? Alhamdulillah, to masha Allah. Yayi magana idan na kanta, duk abin da yake so me yake kallo oho. Shiru suka yi na wani lokaci kafin ya gyaran murya ba tare da Jidda ta shirya ba ta ɗago kanta ta kalle shi, tarab idan su suka haɗe. Ta yi saurin janyewa ta mai da kanta ƙasa. Ya murmushi tare da faɗin, a haka ake zaɓen miji dama. Kuma ƙasa ta ƙara yi da kanta, jikinta na wani irin tsuma. Ya lura da halin da take ciki, tausayinta ya ƙara kama shi, har tunani yake yaya za a yi, ya za su kwashe idan ya tuno da matsalarta. Tunaninsa ya katse ne saboda jin tarinta wadda da alama yawo ne ya sarƙe ta. Ruwan da Walida ta zuba masa ya sha rabi, ya ɗauki sauran da hanzari ya matso kusa da ita yana jera mata sannu. Amsa ta yi ta sha, idanunta har sun yi jajir sun ciko da ƙwalla. Sai jera mata sannu yake inda tana ɗaga masa kai, sai da tarin ya lafa ya koma wajen zamansa ganin jikinta na rawa. To ki daure ki ƙarfafa zuciyarki da Allah. Kanta ta ɗan ɗaga ta share hawayen da suka cika mata ido. Magana kuka, karatu kuka. Anya ke ɗin jaruma ce kuwa? Ba tare da ta sani ba ta ɗan turo bakinta don ta ji haushin maganarsa. Yi haƙuri malam, mai da bakin na gani. Bara sai nan da kwana 3 tukunna, ba yanzu ba. Bata fahimci inda ya dosa ba, amma haka bai hana ta jin kunyar maganarsa ba. Murmushi ya ƙara tare da kallon agogon silban da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Bara na yi abin da ya kawo ni. Wannan hajiyar ba ta shan inuwa ɗaya da jinsi na. Malama Jidda, Na san zaki mamakin shigowar maganar aurenmu da wuri, gashi kuma maganar so bata haɗa ni da ke ba. Wannan hukunci ne na Allah da kuma cikar burin mahaifina da ya tun kafin aurenki na farko cikin amincin Ubangiji. Ni ma kuma da na ganki sai na tsinci kaina a cikin kogin son ki tsumu-tsumu. Ina buƙatar ki zamo matata. Wannan yasa iyayena suka shigo da zafi-zafi, domin Hausawa kan ce da safe ake kama fara. An zo neman izini neman so a gare ki, aka ce kuma an bani. Na jinjina matuƙa ga dattako da halin girma na iyayenki, domin sun tabbatar mana su ɗin iyaye ne na gari. Yanzu dai fatan da zan yi shine Allah ya sa na samu karɓuwa, kar na zamo macen shige. Ku mata kun ce ba ta ƙwarjini in ji ku. Ƙasa da kai Jidda ta yi ta kasa magana. Ki daure ki ce wani abu. A halin yanzu kina da ikon zaɓar wa kanki miji matsayinki na wadda ta taɓa aure. Nan ma bata ce masa komai ba, yanayinta ya bashi amsar tambayarsa. Numfashi ya sauke. Ko ba a amsa min da baki ba, na san na samu karɓuwa, saƙon zuciya ya iso. Ado ne kawai na ɗiya mace, hakan ma zan aji ne mafi mayafi ne na kimar ku. Kin kuma tabbatar min kina da bambanci da zaurawa na yanzu waɗanda suke ganin sun san komai, idan su a buɗe yake akan namiji. Abu na biyu da zan yi magana a kai shine ina da mata, maganar gaskiya kuma ina son ta saboda tana da halayya na ƙwarai da tarbiyya. Ba ta gaza mini da komai na rayuwar zamantakewa da haƙoƙina da suke kanta ba. Hasali ma har yanzu amarci muke, domin aurenmu bai gaza watanni 5 zuwa 6 ba. To ban sani ba ko Malama Jidda za ta auri tsoho mai mata. Kan Jidda na ƙasa, ko kaɗan kalamansa ba su so saranta ba, domin sai jarumin namijin ƙwarai ne zai iya wannan bayani ba tare da ya tozarta uwar gidansa a gaban wadda yake so ba. Hakan ne ma ya ƙara sa mata kwanciyar hankali akan aurensa, ko a nan gaba ba ta ji za ta ji shakka idan zai ƙara ta uku akan ita ma ba zai tozarta ta ba. Cikin sanyi ta ce, duk namijin ƙwarai shi ke mutunta matarsa ga macen waje. Halayyar matarka sun burge ni, ina kuma addu'ar Allah ya bani ikon yin koyi da ita da kuma girmama ta a matsayin wadda take gaba da ni. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Yanzu kan hankalina ya ƙara kwanciya, ina kuma miki albishir da samun soyayya tsaftatacciya nagartacciya a gare ni idan kika girmama zaman lafiyar da ke tsakaninki da matata ta gida. Zan kuma kasance mai adalci a tsakaninku da yardan Allah. Fata na mu yi koyi da rayuwar aure irin ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu yi. To Allah ya muku albarka, bara na barki ki je ki huta. Ina ga sai bayan ɗaurin aure kuma insha Allah za ki ƙara ganina, saboda sabgogi suna da yawa. Me da me kike da buƙata na shagalin biki? Bana da buƙatar komai dan babu abin da zan yi. Haba dai Malama Jidda, ko da ɗan ruwan goron nan ne irin abubuwan da mata suke ba za ki yi ba, ko da a cikin gida ne rawan ƙwaryan nan. Dariya ya bata, wai rawan ƙarya ko wani mai, amma sai ta danne bata yi ba, murmushi kawai ta yi wadda har ya bayyanar da fararen haƙoranta. Kin iya murmushi haka ashe, amaryar Ali? Amma jan aji ya sa ba a taɓa yi min na gani ba tunda muke haɗuwa. Da sauri ta ƙudundune kanta a hijabi, ya miƙe yana faɗaɗa murmushinsa. Tun da rowa ake mini, bara na yi gida, matata ta gida za ta mini. Ita dai kasa ɗagowa ta yi, ta kula yana da yawan tsokana, amma a fuska sai ka ga tamkar baya magana. Kujeran da ke kusa da ita kaɗan ya sake zama. Addu'a ya musu kafin ya miƙe tare da faɗin, na barki lafiya. Ba tare da ta ɗago ba ta ce, Allah ya tsare. Ka gaida min da antintawa. Ya ji daɗin magananta, don haka ya amsa da amin, na gode. Antinki kuma za ta ji kafin ranar Juma'a, kuma ki canza don ranar babu yar nesa nesa tsakanina da ke. Ya ƙare magana a hankali bayan ya duko kusa da ita kaɗan. Jikinta na ƙara tsuma saboda jinsa kusa da ita, ga ƙamshinsa da yake mamaye hancinta. A takure a jikin kujera sosai take har sai da ya fita kafin ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya. A can gidan Malam Aliyu kam dai da yammaci, Aminatu ƙanwarsa da suke uba ɗaya, ɗiyar iya Habi mai riƙon Maimunatu, sai kuma yayar Maimunatu Hassana. Tarbar mutunci ta musu bayan ta kawo musu ruwa suka zauna sun gaisa. Aminatu ta kalli Maimunatu baki a taɓe take faɗi, me ya samu idonki ne? Na ga sun yi jajir kamar sun kumbure. Dariyar yaƙi kawai ta yi sannan ta ce, babu komai Anti Amina, kawai dai kin san ban jin daɗin jikina ne. Kallon juna Amina da Hassana suka yi haɗi da taɓe baki. Hassana ta mai da kallon ta kan Maimuna. To uwar yar zurfin ciki, auren nan namijinki ne kike yi ma hakan ɗin?
Ba ɓoyewa zaki ba, kin makaro, kowa ya sani. Yanzu Maimuna, saboda ke wawuya ce zama kika yi kina kwaɗa kuka saboda za a yi miki kishiya, kishiyar ma bazaura. To idan dai zaki miƙe ne kina kuka, babu maganin uban da zai miki. Ni ban ma san ta yadda zaki hankali ba ko yaushe ne. Ke wallahi da hankalinta san miji ne kawai. Kin fa san ita fa ba ta san laifin yaya Aliyu saboda shine autan maza. Amina ta katse Hassana tana huci. Maimuna ta share hawayen da suka zubo mata waɗanda dama ta suna nan kuwa. Bayan fitar Aliyu da ya ce mata zai je wajen amarya ne inda ya ƙara tunzura kukanta, shine ma suka iske ta tana yi. Sallamar su ne sa ta yi saurin zuwa ta wanke fuskanta ta shafo fauda. Haba Anti Amina, ya kike so ne zan hana shi ya ƙara aure ne? Ba kuwa za ki hana shi ba, wawuya kawai. Yoke banda kin rako mata duniya, wata 6 da auren ku kacal ki zauna za a ƙaro miki kishiya, wato ya danna miki ciki, amfanin ki ya ƙare, zai ƙaro wata. To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji bayanin da zan yi miki. Idan za ki miƙe ki tada masa da hankali ki haukace masa zai fi duk yadda ya taro ki ki ce baki san zancen ba. Anti Hassana kenan. Da hauka yana hana namiji ƙaro aure, da mata da dama sun tsira daga kishiya. Da asiri na hana namiji ƙaro aure, da mata da dama ba a musu kishiya ba. Da firgita da tada hankalin mai gida yana hana shi ƙaro aure, da da dama ba a musu kishiya ba. So kin ga kenan ya kamata mu rinƙa yi wa kanmu adalci kafin a mana adalci. Idan muka hana mazajenmu ƙaro aure da 'ya'yan da muka haifa, ki tuno mana yanzu haka mamanmu yara huɗu ne gare ta, ƙannenmu mata ne dukansu kuma suna gabanta. Idan muka ce mazanmu ba za su auro mana wasu ba, su wa zai aure su? Duk ma ba wannan ba, shin mu muna da tabbacin kaiwa dare ne da har muke da ƙwarin gwiwar hana abin da Allah ya halatta? To ku yi haƙuri, ba na son wannan shawarar naku. Ina matuƙar son mijina, ina matuƙar kishinsa, amma hakan ba zai sa ni in bijire masa ba, na lalata alaƙar da Ubangijina yake ya haɗa saboda son zuciyata. Kishi halitta ne kuma kishi gaskiya ne, amma ba ta mummunar hanya ya kamata mu nuna kishinmu ba. ‘Yan uwa mata, yana da kyau mu jagoranci kishinmu yadda ya kamata. Kuma a matsayinku na yayuna, kamata ya ku koya mini yadda zan kuma damƙe zuciyar mijina, na zamo tauraruwa a gare shi, ba wai yadda zan tsinke igiyar aurena ba. Iyayenmu babu wadda bata je ta tarar da kishiya ba. Ke duk kin sani, dukkan ku kun sani. To me yasa iyayen namu ba su ki auren masu mata ba? Saboda za su iske wata a gida, me yasa ba su ki ba? Sai mu da za a zo a iske mu a gida ne za mu ce ba zai yiwu ba? Ki gaya mini, mamanmu wata ta je ta samu, ke ma a gidanku mata huɗu ne, akwai wani abu ne? Kin ga Amina, ta so mu kama gaban mu kafin ta ce mana ‘yan wuta. Hassana ta yi magana tana miƙewa. Wa iyazu billah, Anti Hassana, ai makiyana ma ba zan danganta su da wuta ba, balle ‘yan uwana. Ba su tanka mata ba suka fice. Duk kiran da take musu har bakin gate ta biyo su, ko sauraron ta ba su yi ba. Kuka ta yi akan haka, amma a ganin ta bai cancanci manya da su su kawo mata rabuwar hankali ba. Da Aliyu ya dawo bata faɗa masa ba, bai tambaye ta ba, duk da ya kula da ranta a ɓace yake. Yanayinta ya nuna masa ta yi kuka. Kulawa kawai ya yi ta bata yadda hankalinta zai ƙara kwanciya da sake rarrashinta. Tun da ya mata zancen auren nan duk sai ta susuce, duk da dai tana dannewa a gabansa. Hakan ne ya ƙara dasa masa ƙaunarta da tausayinta. Ko babu komai ya yadda da son da take masa mai nagarta ne, kamar yadda shi ɗin ma a yanzu yake jin santa tun bayan aurensu, inda suka koma suka soma so na gaskiya mai gauraye da zallar ƙauna. A ɓangaren Jidda ma ranar kwana ta yi da tunanin Aliyu har da mafarkinsa. Komai nasa ya mata yadda take addu'ar fatan mijinta ya kasance, fatanta Allah ya sa matarsa ba irin Hajiya da Yaluwa ba ce. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Mutum da Duniyarsa, kashi na 15, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul. Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Haka zalika Mamar Joli mai kwalliya. To a taƙaice dai Mamar Joli ta buɗe wurin koyar da harka ta kwalliya ga duk masu buƙata. To alhamdulillah gare ku mutanen birnin Yamai, kamar yadda na faɗa muku dai, Mamar Joli ta buɗe muku ajujuwa na koyar da kwalliya ga mutanen birnin Yamai kaɗai.
Amma ba iya birnin Yamai ɗin ba, ga duk mai buƙata, ko a Zandar kake, ko a ina kake, ko a ina kake, in dai a yankin Nijar kake kana da buƙata, to muna maraba da kai, za ka iya zuwa. Azuzuwa ne domin koyon kwalliya, haka zalika ana gyaran amarya, ana gyaran bazaura, akwai na 'yan mata, akwai kuma na masu shirin aure. Haka zalika ana yin na bikin suna, ana yin na kuma tarban babban masoyi. Wurin ɗaukan darasi na koyon kwalliya a halin yanzu ga mutanen birnin Yamai ya fara aiki, kamar yadda na faɗa muku. To Mamar Jauli tana maraba ga duk masu buƙatar koya, sai su yi magana. Haka zalika in ka san baka da buƙata, baka da uzuri, da Allah kada ka kira namban nan ka takura, saboda akwai abubuwa da yawa, akwai ayyuka. Wannan takaitacce kenan. Rana ba ta ƙarya, yau take Juma'a, babbar rana, duk taro ne na maza kawai. Hakan ɗin bai hana su mamansa duk yin abinci ba daidai misali, saboda 'yan Adamawa maza sun kusa 10 da 'yan Borno 5 da suka zo ɗaurin aure. Mata kam dai gajiram da yaruwayya ne kaɗai suka zo, yayar Umma da kuma ƙanwarta kenan wadda Balu ke bi mawa. Abba Zakari dai bai san hidimar da ake yi ba, amma dai har gida Uncle Yahaya ya je ya ce masa ya shirya su je ɗaurin auren wani yaron Malam Abdurrauf. Da farko cewa yayi babu inda zai je, amma Hajiya Hindu ta sa baki ya amince. A babban masallacin Juma'ar da ke unguwar Gwammaja a cikin garin Kano suka yi sallah. Mamaki ne ya kama Abba ganin su kawunansa duk suna nan. Kawu Surajo ba shi da wani ɓoye-ɓoye, ya fito sanarwa Abba auren Jidda za a ɗaura yau ɗin nan. Kafin Abba ya samu zarafin magana, tawagar Malam Abdurrauf sun shigo masallaci. Su Kawu Surajo ba su bi ta kan Abba ba, suka shiga hidimar tarba. Babu yadda ya iya, dole ya bi ayari domin kar ya ji kunya. Manya-manyan malaman da suke wurin sun cika masa idanu, amma kana ganin shi ka san a birkice yake baki ɗaya, hankalinsa baya jikinsa. Bayan idar da sallar Juma'a su malamai suka yi abin da za a yi, a nan kuma suka ɗaura auren Sheikh Aliyu Abdulra'uf Maina tare da Jidda Zakari Yaro a kan sadaki ₦200,000 cif cif. To shi kenan. To, kun ga dai idon Abba Zakari, yaya za a yi da Abba Zakari da Alhaji Garba kenan? Lallai kam fa, ni ma bana iya cewa komai ba, amma dai zan yi gefe idan Abba Zakari ya fara duka babu ruwana. Muna nan dai a cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, aka ce ya dace ya gyara kayansa. A gefe guda na hango muku ango Sheikh Aliyu sharshar cikin ɗanyen shaddarsa gizna ruwan toka mai haske, sai kamshi yake sabgawa, yana gaisawa da jama'ar da ke taya sa murna da Allah sanya alkhairi. Yau ɗin ma dai baka isa ka shaida yanayinsa ba, tamkar lokacin aurensa da Maimunatu. Ya zo ya gaishe da Abba, gabaki ɗaya jinsa kawai yake a wani yanayi, sama-sama yake jin hayaniyar mutane. Inda Aliyu ya gaida shi, sai da ya kalle shi, sai da aka kalle ya ɗan zungure shi kafin ya amsa, alamun baya hayyacinsa. Aliyu ya gaida shi cikin mutuntawa tare da masa godiya ya miƙe. Aliyu na barin wajen Abba ya figi hannun Uncle Yahaya suka yi baya inda ba jama'a. Wai me yake faruwa ne kake ta jana, ina zaka kai ni ne yaya? Banza Abba ya masa, bai tanka ba, sai kuma bai sake masa hannunsa ba sai da suka je can baya ɗan ƙaramin ɗakin da jan take na masallaci, sannan ya sake shi tare da hankaɗa Uncle Yahaya jikin bango ya shaƙe shi. Da farko Uncle Yahaya ya tsaya ne ya ga iya gudun ruwan Abba, amma ganin da gaske yake ne ya fara ƙoƙarin riƙo hannunsa don kare kansa, amma Abba ya ƙi sakinsa, sai kuma ƙoƙarin sha sakar masa mari da yake ƙoƙarin yi. Tuni kiciniya ta ɓarke tsakanin su. Kawu Surajo da ya ga fisgan da Abba ya ma Uncle Yahaya ne ya ji zuciyar shi ta kasa nutsuwa, don haka ya biyo su. Subhanallah, Zakariya, kana da hankali kuwa? Dan uwan naka zaka kashe, me ya maka? Kawu Surajo ne ya magana yana kiciniyar ƙwace Uncle Yahaya daga hannun Abba. Uncle Yahaya ya ƙyale Abba ne kawai, amma fa ba dan ya fi ƙarfinsa ba. Abba dai kam bai sake Uncle Yahaya ba sai da Kawu Surajo ya zabga masa lafiyayyen mari tukunne saurin sake shi, yana kallon Sirajo da ke huci, don shi ma akwai zuciya ba kaɗan ba. Hannunsa dafe a kuncinsa ya ce, kawu shi ne za ka mare ni a kansa? An mare ka, karama mana. Za ka rama ne na ce? Wai shin Zakariya, me kake son ka zamo ne a rayuwarka? A ina ka gado wannan baƙin halin naka?
Wallahi mahaifinka da mahaifiyarka ba su da wannan baƙin halin nan. Haka mahaifiyarku, girma kawai kake kullum, amma hankalin yara a gare ka da rashin sanin ya kamata kwata-kwata. Kana son gamawa da duniya lafiya kuwa? Cike da harzukowa da hargowa Abba ya ce, ya za a dake ni sannan a hana ni kuka? Ku zauna ku kulla munafurcin aurar min da yarinya sannan a ce ba zan yi magana ba, duk da ni na haifi a bata ba wani ya haifa mini ba. Wallahi ya haya kai ka yi maza ka sa ya sakar min yarinya. Ba shi ne niyyar ba wa yarinya ta ba, ba zan bayar ba. In ba haka ba sai na maka rashin mutuncin da ba za ka taɓa mantawa ba. Kawu Surajo zai magana, Uncle ya dakatar da shi ta hanyar faɗin, kaga kawu, ka bar shi, ni ma zan ba shi amsa daidai da shi, domin bai cancanci kowace irin girmamawa a gare ni ba yanzu. A wannan karo ba zan maka shiru ba kamar yadda na saba. Ka yi mini duk abin da kaga zuciyarka ta faɗa maka kuma kake ganin daidai ne. Ka sani wannan auren ya kullu da yardan Allah, insha Allahu mutuwa ce kawai za ta raba. Duk abin da kaga za ka iya yi, ga fili ga mai doki, ko kunyar Allah baka ji? Za ka sai da yarinyar nan akan kuɗi, ka dawo kana hura hanci wai ‘yarka ce? Sai da wani saidawa ne mana, tunda bata san ka je ka ci bashi ba, ƙila ma ko sisi bata ci a ciki ba. Amma da ke sa tsabar rashin imani da rashin adalci irin naka, duka Abba ya kai masa, amma kawai kawu Surajo ya janye shi yana faɗin, ka ga Yahaya, bar shi mu je kawai. Wannan kaɗai ta ishe shi, ya je ya nemi kuɗin su ya ba su kuɗin su. Ƙiri-ƙiri Abba ya fara mulmulo a shari'a yana makawa Uncle Yahaya da tabbatar masa sai ya yi da na sani, kuma aure sai ya raba. Ba don wajen babu kowa ba kan da sun tara 'yan kallo ba na wasa ba. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, wadda kuma duka-duka a nan zan dakata. Sai a yi min haƙuri da uzuri, mu je kashi na gaba tare suke da yardan Allah.